Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa rafi'u darajatul wadudu kashfil hukumati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau na zo zan ba da sirri ne akan guna. Guna. Guna mai ɗacin nan. Na zo zan ba da fatawoyi a kai. Mai gida, idan baka ji a bakina ba, zai yi wuya ka ji a bakin wani. Insha Allah. Kafin mu ba da sirri na guna, Hajiya daga Paris, gaisuwa. Kin ce a ringa ba da number. Mayaudara sun yi yawa, suna ta yaudarar mutane. In bayar da number nawa wanda murya na za a ji, ba na yaro na ba fa, nawa in bayar. Saboda yaudaran ya yi yawa, ana cin kuɗin mutane ya yi yawa. Na ce Hajiya, ta ce, na ce na gaya mutane fa, in ba ku ji murya na ba, kar ku tura wani kuɗi. In wani ce shi yaro na ne, in bai tura miki GT Bank ba, GT Bank kuma account number na ba, kar ki samu. 0685457192 shine GT Bank nawa. In ba wannan ba ne, duk wanda ya tura maka wani account number, ka yi asaran kuɗinka, kin yi asaran kuɗinki. Hajiya, ina ta gaya musu har na gaji. Ana cutan su dare da rana. Ba komai. Lambar wayan da a buɗe ne ko da yaushe shine 0903477 55 guda uku 0 guda ɗaya. 08066916791. Wannan lamba biyun a hannuna wayoyin suke. In ka kira in bai shiga ba, ka yi trying wannan, ni ne da kaina zan baka amsa. Sauran duka yaran, yaran akwai yaron kirki a ciki, akwai mara kirki a yaran. Ni da kaina malamin na sani. Amma duk abun da ka yi wa mutum sai amma. Yana jan kunne amma ina ba sa ji. Allah ya sa mu dace, Hajiya. To na ba da number fa, kin ce ban ba da number ba, na bayar. Hajiya, bari mu ci gaba da wannan maganin da na yi wa mutane alkawari zan bayar. Insha Allah. Wannan shine guna wanda in an maka jifa, in an ma jifa ka je asibiti ba a ganin ciwo kuma mai shi yana kwance. Maza maza ku nemi wannan, ku yayyanka. In kun yayyanka ku shanya shi. In ya bushe ku daka mai kyau. Idan kun daka, kun daka ya yi daku, sai ku nemi yakuwa. Yakuwa ba ana cire wannan abun shi ana soɓo da shi ba, da shi nake busasshen sa, sai ma ku daka. In yayi laushi sosai ku garwaya da wannan. Rabin cokali za ku zuba a madara ku ba mai shi. Billahi lazi ko da sihiri ne a cikinka sai ya faɗo. Ko ma'aifan ne ba kyau zai yi. In haifuwa ake nema yana magani shi. Wannan yana maganin HIV. Ban ce ma yana cire HIV duka jikinka ba, amma yana karya ƙarfinsa gaskiya. In ya kamata nan da shekara 2 ya dame ka, to zai shekara 4 kafin ya dame ka. Guna. Ni ne zan baka, in ban baka ba, ba wanda zai baka. Mutane yanzu na duniya kowa cutan wani suka sani. A yi don Allah ba za su yi ba. Allah kuma ya ce in ka yi don shi, shi ma zai baka. Ka jira kyautan Allah ya fi na mutane. Dan adam ko ma wani irin kyauta ya maka, wataran zai ma gori. In Allah ya baka shi kenan fa. Haka zalika wanda ya riga ya yi gaba. In kai ka fito da hasadanka da baƙin ranka kana so ka aibanta shi ko ka ce za ka yi mishi wani abu don sunan shi ya kwanta, kanka ka yi wa, saboda wanda Allah ya riga ya ɗaga ya ɗaga. Ba kai ba, ba waninka ba, ba za ka iya ba. Ta ɓangaren HIV yanda yake haka, markaɗawa za a yi da ɗanyensa. Idan an markaɗa shi sai a tace, sai a nemo fitsarin raƙumi a haɗa su. Ba an haɗa da fitsarin raƙumi ba, sai a nemo zuma cokali huɗu ko biyar a zuba a ciki a rufe. Sai ya kai kwana 7 za ka fara amfani da shi wanda yake da HIV. Idan ya daɗe a cikin wannan goran ya kai sati, kullum da daddare in za ka kwanta cokali uku za ka sha. Kullum cokali uku. Mai gida, kuraje ko da ya yi kuraje zai kashe kuraje. Ƙarfin garkuwansa zai rage, yana kashe ƙarfin HIV. Guna kenan. Mai gida, idan ka binne guna da sunan mutum, amma guna da gelan kura ake yi. Idan ka binne da sunan mai shi har abada in baka cire ba, kafi ne har lahira. Kafin nan bare taɓa ɓoyuwa ba wannan guna. Amma abun da ya sa nake bana son bayarwa, mutane za su yi mugunta da shi. Idan Hajiya, idan kina neman aure ko kuma macen da take neman aure ta buga ta buga abu ya kasa yiwuwa, maza maza ki nema guna. Kafin nan za ki nema fatan dage, fatan dage na namiji, fatan dage na mace, ko da guntu kaɗan kaɗan ne.
Guda biyun sai ki ɗaura su a jikin juna. Gunan nan ana buƙatan busasshensa. Sai ka ɗauke fatan dage ɗin ka saka a wuta, sai ka ɗebi gunan nan kaɗan ka zuba a wuta. Namiji ko na mace, ka yi hayaƙi da shi ka gani. So ɗaya kawai. Na baki sati. Billahi lazi duk inda namiji na gari yake sai Allah ya aiko da shi. Wayannan magungunan da muke bayarwa an riga an sarrafa su ya ƙare fa. Da ka yarda da kar ka yarda ya rage naka. Mai gida, guna da fatan shanu yana abun ban mamaki fa. Ka yayyanka fatan shanu wanda ake ganda da shi. Ka yayyanka guna ka garwaya. La ilaha illallah. Idan ya bushe, mai gida kai, wasu suna mugunta da shi ne yasa ba na son bayarwa. Dangerous ne. Guna in kana so ka karɓa kuɗi a gun wani, yana da shi yana wulaƙanta ka, ko kuma hakkinka ne a gun shi, ka yi, ka yi ya baka yaƙi, an zo wurin. Za ka sa nemo ma guna. Kaga wannan igiyan shi? Za ka fafe duka ne, shi dogo ne, wannan igiyan dogo ne har ƙasa. To iya igiyan ne za ka zare. Iya igiyan kawai fa mai gida, in ka zare iya igiyan kawai, sai ka nema gashin gelan shanu, ka kai almakashi ka yayyanka, sai wannan da ka zara ɗin, shi ma za ka yayyanka da almakashi sai ka shanya shi tare. Idan ya bushe ka daka. In yayi laushi ka shanya. In ya bushe sai ka yanka farce naka, farce naka hannun hagu da hannun dama ka yanka da ƙafa. Ka ƙara garwaya su. Mai gida, don Allah ka ɗauki kaɗan kawai ka kira sunan wanda kake bi ko wanda kake so ka karɓi kuɗi a gunshi. Ka kira ka tofa ka sa a wuta. Hayaƙi sau ɗaya kawai ka ga ikon Allah. Mai gida, wanda komai naka ya ƙare, kai malami ne, komai naka ya tsaya, guna za ka nema guda bakwai, ka yayyanka, ka daka shi da ɗanye ɗanyensa ka ringa ɗiba kana zuwa bokiti kana wanka. Ko ɗan kasuwa ne kai, kai dole ne ma in sha Allah za ka samu canji. Da yardan Allah wannan ba a yin shi ne ka ce bai yi ba. Sai dai in ba ka yi yanda nake faɗa ma ba. Masu neman halaliyansu ko kuma masu neman kuɗi naka na kanka, ba sai ka je an ma aikin aljani ba, ba sai ka je an damfare ka ba, ka yi wa kanka. Mai gida, ka ɗauki guna. Jaja Nasrullahi wal fatu wa raitan nas. Gaba ɗaya za a rubuta maka ƙafa 2000. Za ka ɓare gunan ne, wannan ɓawon shi ne za ka yi amfani da shi, ba 'ya'yan ciki ba, ɓawon. In ka sare ɓawon gaba ɗaya sai ka daka, sai ka haɗa da ruwan rubutun Jaja Nasrullahi ɗin. Ba ka zuba ciki ba, sai ka nema yaɗiya, ganyen yaɗiya guda 102 ka saka a ciki. Tsohuwar rigan kan da ka sa har ya yage, guntun shi kaɗan ka saka ka haɗa wa'yannan. Ka garwaya su ka yayyanka, ka ringa zuba wuta ko kuma ka zuba a ruwan wankanka ka ringa wanka da shi sati ɗaya. Mai gida, za ka ga wani samu, kai da kanka ma za ka san ka yi wani abu ne fa Allah ya baka wannan. Mai gida, magani gaskiya ne, cuta gaskiya ne. Allah ya ce tashi ka nema. In ka yi naci zan haɗa ka da wanda in ka samu maganin hannun shi za ka warke. Mai gida, wanda makiya sun baka wahala sun shiga lamarinka, komai naka baya yiwuwa. Duk abin da ka yi baya yiwuwa. In ka je gun malamai baya yiwuwa. In ka yi komai da komai baya yiwuwa. Za ka ɓarka guna ne. 'Ya'yan guna da yake ciki ƙanana ƙananan ne za ka cire da yawa ka shanya 'ya'yan guna. Ba ka cire ka shanya, idan ya bushe sai ka nema akwai wani zare-zare a cikin wannan masara. Masara yana da zare, ai wasu sun ce gemun masara. To wannan zaren ne za ka ƙara haɗa da 'ya'yan gunan nan ka haɗa su ka daka. Mai gida, idan ka daka ya yi daku sosai. Kullum da daddaren za ka kwanta ka ɗebi kaɗan ka saka a wuta ka yi hayaƙi. Yawanci ma za ka ga maƙiyanka a cikin mafarki ka ci galaba a kansu. Bai taɓa canjuwa ba mai gida. 'Ya'yan guna da kan hawainiya. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abun ban al'ajabi yake. 'Ya'yan guna. Sai yasa na ce mai gida za ka taka abu kai baka san yana da amfani ba, amma ka yi naci ka tambaya za ka ga abun ashe Allah ya halicce shi don wani abu ne. Mai gida, duk wanda ya kira ku a waya ya ce shi yaro na ne ko kun kira shi kun same shi, don Allah don Annabi idan ba ku ji murya na ba kar ku tura mun shi kuɗi. In kun tura kuɗin ku zai asara. Don yaron ba abun da ba sa yi. Na gaya na maimaita, na ba da numban waya a bidiyon nan. Ka saurari bidiyon. Mai gida, guna da gawayi, baƙin gawayi, ka haɗa su ka daka tare. In ka daka yayi laushi, in kai ɗan kasuwa ne ko kana neman jama'a ne, ka ɗauki kaɗan ka sa a wuta ka gani. Gawayin yana fara ci, za ka ga jama'a sun fara zuwa. Ni na faɗa mai gida. Da yardan Allah in ka yi zai.
Allah ya sa mu dace.